Cewa sai muna kallewa, muna faifayewa, muna ƙure a daka wajen kayan ƙawa, kayan ado. Yanzu mun yi wa kanmu adalci, mu da yanzu gaganiyar abin da za mu kai baka muke yi, kuma mu dinga ɓaro kan wasu wahalhalu waɗanda Allah bai ɗora mana ba, la min qaribin wala min ba'idin, ma anzalallahu biha min sultani. Yanzu da baku misali, yanzu akwai wani yadi, wato wannan duniya da muke ciki, ɓarnata ta yi ɓarna, mutane ba sa son shirya, sun fi son ɓarna wallahi. To a dama can haka suke, yaya kuma a yau a ƙarshen zamani? A cikin Alƙur'ani Allah ke gaya maka, walakin la tuhibbuna nasihina. Don a waɗancan shekarun, dubunnan shekaru, la tuhibbuna nasihina, yaya mutanen yau? In mutanen da suka rayu shekara 2000, 3000 ana ce musu walakin la tuhibbuna nasihina, yaya zaka ce da mutanen yau? Yanzu da baku misali a guda, ba muna ta kuka ba, wayo Allah, wayo Allah, rayuwa ta yi tsada, ta yi tsanani, kuɗi kuma sun yi ƙaranci. Ai an zamani ne da za mu rangwanta kan rayuwar. A tufafi mu nemi mai arha, muhimmi tsafta, ko shi za mu ta ƙarƙar da mu. Ga yadi ana sayar da shi, kowane yadi guda ana sayar da shi 2000. Ga wani yadi ana sayar da shi, kowane yadi guda ₦500. Yanzu a wannan zamani, fi sabilillah, in za mu yi kan adalci, za mu yi aiki da koyarwa Allah da ta ma'aikin Allah, ɗan 2000 za mu saya ko ɗan ₦500? Yanzu wani yadi ya fito kwanakin baya mai kyan gaske, ga kyau a ido, ga inganci da nagarta sun kai amfani da shi, amma wallahi mutanen garin nan wani suna suka sa masa da za a tsane shi a guje shi, wai sai aka sa masa wai shirin kamaraya. Wai shirin kamaraya, ka ji wannan izgilanci, shirin kamaraya. Saboda me? Saboda yayi arha. Kuma wallahi duk shaddodin da ake sawa yan dubin nan, ya take gezina, wallahi gezina ba ta fi wannan yadin kyau ba. Da Allah na rantsa ko ba ta fi shi kyau ba. Irin yadda in aka wanke gezina ba za ta tashi ba, haka wancan yadin ba zai tashi ba. To don haka ni dai wallahi ban mutunta ku ba, ba maraya za ku ce mun ba, kowa za ku ce mun. Eh, to kuma bare ma maraya. Wallahi sa aji na zan yi tsaf, kuma su nake sa, kuma ba kowa zai shaida ba. Na yi shiga ta tsaf da ni, wani yana zaton wataƙila wani boyin ne na daban a jikina, ni kwanan gishirin kamar ya ne a wani jikina. Saboda ne to ka Allah ya ba da shi ka inda duk suka ɓata, to na san inda zan je ne ciki. To yanzu mu da muke yanzu wannan jingine sufanci, jingine koyarwa ta musulunci, a matsayinka na ɗan adam kurin mai hankali a wannan yanayin na rayuwa da ake ciki yanzu, yanzu za ka nema ka yi haƙurin sayar da masu hali suke sa suna ƙyarƙyarƙyar. To yanzu za ka damu ranka sai ka je ko yadi 5 ne, ko kuka je ka siyo gishirin kamaraya, asirin ka a rufe, bakin ka alaikum, ka yi babban rigar ka da ya ciki da wando haɗaɗɗu yalwatattu, babu wata wahala, babu wani ƙaƙale, babu wani takalifi. Amma.